Alhaji, ya gidan?
Mai barka ne. Lafiya alhamdulillah.
Ya ƙoƙari hajiya?
Lafiya ah uwa ka me kuma abin da ɗinka
Lafiya lau. Na ka Alhaji ba dole gaida hajiya ba.
To ai ni za ka gaisa wannan iyali na ce.
Wato jiya ma na ga hucewa ka ina ta magana baka ji ba. Ka samu da ya kani?
To me?
Matsalolin da suke faruwa a gidan nan.
Okay.
Abin yayi yawa.
Me yake faruwa?
Alhamdulillah. Wakilin gidan da ka ɗora a gidan nan. To gaskiya fa akwai matsala. Matsaloli babba. An kawo karuwai, an dire. An kawo ƴan daba, an dire. An kawo ƴan daudu, an dire. An kawo ƴan caca, an dire. An kawo wanda yake sai da ƙwaya.
To dakata dakata dakata. Da yawun 'yan gidan ka zo ka kawo ƙarar tasu ko kuwa don iya ƙashin ra'ayin kanka ne?
Ka san ni wakilci ɗaya ne. Wakilci ɗaya ne ni nake yi.
Salamu alaikum, baka dai Alhaji.
Ko ba ka ba ne ba?
Eh barka alaba.
Gafarta ma.
Ya gari. Kana nan kenan kwana biyu.
Ya gari, ya gida.
Lafiya alhamdulillah alhamdulillah. Ka ɓuya.
Wallahi.
Ina zuwa haka?
A'a, wallahi ba komai Alhaji, ko hanya ce ta kawo da nace tunda na ga ka kwaba gida nace bari in gaisa an wuce.
To yanzu nan dama aka kamun ƙarar ka kwa.
Karata kuma Alhaji.
Yanzu nan.
Akan me Alhaji?
Ni ne.
Ni dai an kamun ƙarar ka shi ga mun kuma.
Ni ne.
Alhaji, ka san me ya faru?
Ƙwarai kuwa.
Yarinya karama yar shekara 17 na kama shi da ita.
A yaushe? A yaushe?
A gida, zan ci gidanku wallahi. Kai ba ka da ni za ka yi faɗa da ni?
Allah ya tsine mai ƙarya. Na ba zan yi faɗa da kai ba.
Kai, ku dakata, ba na son hayaniya.
Kar kuma da ni ƙaramin yaro mana. Wannan kuna sa sa tsakaninku zan tashe ku gaba ɗaya daga gidan nan.
Ai da yafi.
To ba matsala. Amma ya kamata Alhaji.
Ba zancen ya kamata. An faɗa sai in tona wallahi.
To ka tona mana.
Sai in tona.
A'a, baka gama gama ya gama bayaninsa gama.
Jiya jiya ɗin nan mata da ya kawo.
Wallahi ƙarya yake.
Kai haka kake dama?
Ba karɓa kinsa ba ne. Ba karɓa kinsa ba ne.
Haba Alhaji, ni?
To tun da gidan nan daman zan tashe ku gaba ɗaya daman gidan daga nan mara taɓaɓɓen mara hankalin nan da kuma na ɗaya magadi shi ne mai gidan zan ɗebe ku kai ku can wancan tsohon gida.
Hakuri za ka yi Alhaji.
A tashe mu gaba ɗaya.
Zan tashe ku gaba ɗaya
A haƙuri za ka yi.
A tashe mu gaba ɗaya.
Amma dai a dai kwahe waɗanda suka shigo gidan nan. Da ƴan iskan da ƴan daudin da karuwan gaba ɗaya tattare su.
saboda tun da na ga abin naku haka abin da ku sa gaba kenan.
Kenan ma. To amma misali ai ga laifin da ya na faɗa. Kaga ya zabure sai kawo abubuwa yi.
A kamar yana zabure ba gidan nake haya ba.
Saboda ba shi da gaskiya.
Ba a gidan nake haya ba. Ba kuɗi nake biya ba.
Na tashe ka, na tashe ka.
A ba tashi ba.
Yanzu ina sauri ne za mu je unguwa ne ni da iyalaina.
Eh yayi daidai, yayi daidai, eh yayi daidai.
Yawa gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 6 da yamma ku zo ku same ni. Sai mu mai da ku can wancan tsohon gida sai ku samu nan ku zauna nan wajen.
To shi kenan Alhaji. Eh yayi daidai. To shi kenan Alhaji, Allah ya tsare.
Yawa.
Allah saka da kai. Hajiya da lafiya. A da lafiya hajiya.
Kai. Saniya.
Eh.
Ina ruwanka?
A?
Eh? Wallahi santa nake.
Eh Alhajin ma shi ma cin amana sa zaka yi?
Eh, wallahi inda ya sake sai na aura.
Shi ma cin amana tasa zaka yi? Halin zaka nuna? Wallahi kai billahi zan cije ka wallahi.
Kai cije ni.
Wallahi zan cije ka.
Allah, au.
Wallahi zan farar da kai.
To kai
Wallahi.
Na'am, wanzan wanzan.
za ka dai. Ba zan ɗin wa. Cikar uba. Gaskiya Alhaji, wannan kyakkyawar yarinya haka. Kai wannan mutumin ci da mu yake wallahi. Ya jajayen mata suke tsincewa, wai masu kuɗi me yasa suke haka ne? Sai su dinga jajayen mata suna tsince su mu suna ban mana kwarababbu. Saboda tsabar rahin mutunci na zo kuma shikenan saboda tsabar rahin mutunci ya zo ya wata maganganu yake. Kai ma gidan ba naka ba ne, ai amana aka baka. Saboda tsabar munafunci. Su masu asalin gidan ba su ce in tashi ba sai kai tsawo da munafunci. Kalli gidan da ya kera dan Allah saboda cin amana. Wallahi sai mun sa zare da shi shi ma Allah.
Ai za ka je in gaya maka.
Ina mai gida.
In kana sata da damuna an fi gane bare da marka marka bare ai sanyi.
Allah oga.
Mutane bacci ɗaukar su yake.
To ai baka san me ya faru ba. A nan ba Allah na ga wani tsoho yana sallah banda gara wai sai ajiye wayan gurin alula.
Me faru? Ka samu ladan.
Wannan sha kwana da ita. A ganta wannan ko ce ba ne da ita ai.
A normal ne wannan, wannan normal ne.
Wallahi nake gaya maka.
Wannan za mu je wajen abokina yayi wannan ai akwai abubuwa. Ba za ma kai tare za mu je haka.
Gida za yi. Lafiya lau.
Normal ne ai.
Kwana biyu oga ba.
Kai ba kai kake haya gidana ba ne?
To wannan haya a gidanka sai me?
Au shi ne yake haya a gidanka ko gaishe ka ma ba zai ba?
Ga babana.
Shi ne mana.
To ni babana ma ba kullum nake gaida shi ba.
To gaya musu ne.
Amma kai ka cika mara kunya.
A?
Ran kunya na biya ka haya kuɗin shekara guda. To tsine mun.
Wai waye ne wannan mai gida?
Kana haya a gidan nawa amma ba za ka gaida ni ba?
Iska ne da Allah. Wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba waye kai?
Zan tashe ku daga gidan.
Akan da Allah ka tafi ni ba bana son ganin ka Alhaji Allah.
Na ga alama sai na tashe ka daga gidan nan.
Baka san wannan ba ko?
Ai ban san shi wannan ne.
To wannan Allah ya haɗa ka da komai dare.
To shi kuma waye wannan din?
Sani malam da ka ta mana kana tambayan waye ne.
Kai, ba da kai nake magana ba ga wannan ne nake
Neman bala'i yake matarsa ta bata mare ina ga sayan kayan miya zan. Ne da Allah kai.
Saboda kai ma ga wannan wayar ta.
Rigimar gida haka za ta ta faruwa, ga agula wai za ya ja da mutan gida. Rigima in ba a yi ba sai ba a taru ba.